Bismillahirrahmanirrahim. Kishiyar uwa ce Sila. Babi na 15. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda jiya babu abin da yake so sai ya kasance da mace. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ga kuma erection ɗin da ya samu, wanda rabin shi da hakan har ya manta. Sosai hankalinsa ya tashi, kawai ji yayi a zuciyarsa babu abin da yake so idan ba aure ba. Juyawa ya kalli makeken gadonta. Ganin wayan yasa ya lumshe idanunsa tare da yin rubda ciki. Yana sakin ajiyar zuciya. Shi kansa mamakin kansa yake yi, ta yadda ya ji yana buƙatar rayuwa da abin da ya fi tsana. Hatta jin sunan mace ma bai so. Wai yau sai gashi yana jin son kasancewa da macen. Tsaki ya ja tare da danne kansa da filo. Dan ranar dai da ƙyar bacci ya ɗebe sa. Da safe kuwa fuska murtuke ya tashi. Dan bai taɓa sanin yana da tsananin sha'awa ba sai jiya. Domin har mafarki sai da yi. Gaba ɗaya suna zaune akan dining suna karyawa. Aisha ce ta fara ɗagowa ta kalle shi tare da faɗin, "Wow. Ya Samir, ka ganka kuwa? Looking gorgeous." Murmushin gefen baki kawai ya sakar mata tare da ƙarasowa dining ɗin tare da faɗin, "Good morning, Dad. Morning, Mom." Gaba ɗaya suka haɗa baki wajen faɗin, "Morning, son, ka fito?" Ba tare da ya amsa ba kujera ya zauna. Miƙewa Aisha ta yi ta yi serving ɗin shi, sannan ta koma ta zauna. Babu wanda ya ƙara magana har suka kammala. Gyaran murya da ya tare da faɗin, "Samir, ina son magana da kai. Tare za mu fita, ka jira ni." Da okay ya amsa masa tare da koma kan one seater yana jiransa. Minti kaɗan Dad ɗin ya miƙe, shi da Mom ɗin suka yi sama. Bayan kamar mintuna 10 Dad ɗin ya fito cikin shigar ƙananan kaya. Ba za ka taɓa kallon sa ka ce ya haura 50 ba. Tare suka jera da Samir ɗin har mota suna ɗan hira da mahaifi. Samir ne yake driving, Dad ɗin kuma yana masa magana game da kamfani da kuma irin nasarar da ake samu. Yana ƙara jinjina wa Samir ɗin. Cikin dabara ya sako masa magana aure. Don ya lura Samir ɗin zuma ne sai da wuta. Amma abin da ya matuƙar bashi mamaki shine yadda Samir ɗin bai yi bori ba, kamar yadda ya saba. Sai hakan yi wa Alhaji Muhammad Waziri mugun daɗi. Har yana shaida masa da ya riga da ya masa mata, ‘yar abokinsa, kuma bai son a ɗan lokaci. Burinsa kawai Samir ɗin ya je ya ganta. "Dad, dan Allah, ni ban son taɗi taɗin nan. Kawai idan ta amince a yi auren kawai. Ba sai na wani je ta ganna ba." Dariya sosai Alhaji Muhammad Waziri ya yi tare da faɗin, "Sai ka ce a zamanin da? Ka san mahaifiyar kuma fa bani ita akai. Duk da a lokacin jina nake nima faɗan boko ne, amma haka aka yi min auren dole." Ya ƙarasa maganar yana fashewa da dariya. Shi ma Samir ɗin dariya ya yi tare da faɗin, "Ni ma ai min haka, Dad. Ba sai na wani je na ganta ba, please." Gyara zama ya yi tare da faɗin, "Look Samir, zamaninmu da naku ba ɗaya ba ne. Dole ne ka je ka ga yarinya ku daidaita tukun kamun aure. Idan ba haka ba, ita yarinyar za a shiga haƙƙinta. Ta ga kamar tallarta aka yi. In fact, haka ɗin ma babu tsari. Magana ta ƙarshe shine kawai ka je ka ga yarinya." Ajiyar zuciya Samir ɗin ya yi tare da faɗin, "Okay, to na ji, shi kenan." Ya faɗa haka ne ba wai don ya amince zai je ba. Don ya gama yanke hukunci Lukman kawai zai tura ya masa wakilci. Don a cewarsa idan ta ga Lukman ta gansa ne. Hafsat sosai take jujjuya abin da ta ɗauko a cikin akwatin sirrin mahaifiyarta. Tana ayyana abin da za ta yi da shi. "Dole ma in binciko komai ba tare da sanin Momi ba. Ba zan bari hakan ya ta faruwa ba. Abi ma yana da haƙƙin sanin komai. Ɓoye-ɓoye ya isa haka." Hafsat ta faɗi a bayyane daidai lokacin da Momi ta turo ƙofar tare da faɗin, "To kuwa ki shirya neman wata uwar ba ni ba." A matuƙar razane ta ɗago ta kalli mahaifiyar nata. Tana mai zaro idanuwa tare da ƙoƙarin ɓoye hoton da ta fito da shi daga cikin akwatin. Hannu kawai mahaifiyar nata ta miƙa mata ba tare da ta ce komai ba. Hawaye na zubowa daga idanun Hafsa ɗin. Ta zaro hoton daga cikin sheet ɗinta ta miƙa mahaifiyar nata. Fuske hoton ta yi daga hannunta tare da nuna ta da yatsa ta ce, "Hafsat, idan har ni mahaifiyarki ce da gaske kuma kina gudun tsinuwa da magana ta, kada ki kuma ɗaukar komai daga cikin akwatin sirri na. Sannan kuma umarni ne kada ko da wasa ki ci gaba da bincike akan wannan batu. Na fi ki hankali da hangen nesa.
Duk abin da kike tunanin yi, ni a wajena ba taimako ba ne. Kuma idan har kika fitar da wannan maganar har mahaifinki ya ji, Hafsa ban yafe miki ba. A matuƙar razana Hafsa ke kallon mahaifiyar nata lokacin da ta fice daga ɗakin a fusace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai sa momi ta zama kamar bata da tausayi ne? A fili Hafsat ta yi magana tana mai kifa kanta akan filo tare da fashewa da kuka. Asma'u. Kwana na 3 a gidan Siya Usaimin duk na firgice na yi mugun rama. Kullum abba na shi ma a nan yake wuni ana karɓan gaisuwa da shi. Ba ƙaramar rama na yi ba. Babu komai a fuskata sai dogon hanci da idanuwana da suka yi zuru-zuru. Ba na iya bacci domin duk na kwanta mafarki abin da ya faru nake yi. Idan na zo daidai wajen da mai hannu ɗaya lumawa ya Usaimin wuƙa da ihu nake farkawa. Ina ƙwala kiran sunan ya Usaimin. Gaba ɗaya 'yan gidan sun koma ni suke jin tausayi. Dadi kuwa kullum sai ya kawo min ruwan addu'a na sha. Amma duk da haka na kasa dawowa normal. Ranar da ya Usaimin ya cika sati cif da rasuwa, ranar Abba ya ce wa Dadi zai tafi da ni gida. Dan gani yake ya ɗaura musu nauyi. Ga rashi da suka yi, ga kuma lalura Asma'u da take yi kamar iska ko mai taɓin hankali. Da haka za ta zauna shiru ta zira waje ɗaya idanu. Da an taɓa ta, ta buga tsalle ta ƙwala ihu tare da ƙanƙame duk wanda ke kusa da ita tana faɗin, "Wayyo ya Usaimin, ka cece ni kar su kashe ni. Mu gudu daga nan." Hatta ma mahaifiyar ya Usaimin hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba da ganin yadda na koma. Dadi ya so a bar ni, amma Abuna ya nuna yana son tafiya da ni. Wani goron suwan ya miƙa Abuna tare da faɗin, a riƙa bata safe da dare tana sha. Insha Allah za ta dawo daidai. Sannan a riƙa tofe ta da addu'a kamun ta kwanta. Godiya sosai Abuna ya yi tare da musu alkhairi mai tsoka wanda da ƙyar Dadi ya karɓa. Sai da Abu ya dinga haɗa sa da Allah. Abu ya ƙara jaddada masa insha Allah sai an yanke wasu mai hannu ɗaya hukunci. Duk da dai sun ƙi fito da sauran don gaba ɗaya sun gudu Lagos akan sai komai ya lafa za su dawo. Gaban ma na je tare da duka na riƙo ƙafarta. Sai da ta rintse idanuwa sannan na shiga rera wani irin kuka da ke taɓa zuciyoyin masu saurare. Cikin kuka na soma faɗin, maki yafe min dan Allah. Ni ce sanadin mutuwar ɗanki tilo namiji. Dan Allah ma ki yafe min. Sosai nake kuka. Su Darma da Halimatu da Kunzara'u ma sai kukan suke yi. Maɗin ce ta ɗago ni tana hawaye tare da faɗin, ki bar kuka Asma'u. Wallahi ko da ke ko babu sai Usaimin ya mutu. Domin kwanakinsa a duniya sun riga sun ƙare. Kuma shi Ubangiji idan kwanan mutum ya ƙare ko daƙiƙa ɗaya bai ƙarawa. Ki bar kuka ki natsu ki dawo hayyacinki. Ita ma cikin kukan ta ƙarasa magana ta da saurin barin falon. Kama hannunta ku wuce Alhaji Nuruddin, faɗin Dadi. Hannuna Abu ya kama har mota. Tafiya kawai nake ina waigen gidan siya Usaimin. Jina nake kamar ba ni bace. Gaba ɗaya su Darma suka fito don min rakiya, kowanne na kuka. Saka ni cikin motar yayi sannan shi ma ya shiga mazaunin direba. Ya ja motar muka fito daga gidan muka harba titi. A cikin motar ne soma tunanin inda zai kai ni. San bai son kai ni gida saboda tsaro. Gidan yaya kuma ya san ba za ta karɓe ni ba. Amma da Abba ya tuna wace ce yaya wajen kuɗi sai kawai ya karya kan motar zuwa hanyar gidan yaya. Wani yayi mai gadi ya wangale gate shi kuma ya tura hancin motar ciki. Sai da ya fakin sannan ya kashe motar ya fito. Ni ma fitowar ne. Sam gabana bai faɗi ba don ganin inda muka nufa. Don a lokacin ban ƙi in mutu ba, duniyar sam ba ta min daɗi. Mu je, faɗin Abuna tare da kama hannuna muka yi gaba. Shi ya ƙwanƙwasa ƙofar wannan karan ma Kulsum ce ta buɗe ƙofar. Hannunta riƙe da waya tana dannawa. Ganin Asma'u bata san lokacin da ta buga tsalle ta rungume ta ba. Tare da kamo hannunta tsabar jin daɗin ganinta. Gaba ɗayansu suna zaune a falo, Bishair, Lamrat da kuma yaya. Wannan karan har da wata mata wadda akalla za ta iya shekaru 37. Ga dukkan alamu kuma 'yar aiki ce. Wani harara yaya ta ba Alhaji Nuruddin da shi tare da faɗin, daga ina? Mu gudu ko mu tsaya dan na ga tare kake da annoba. Juyawa Alhaji Nuruddin yayi tare da kallon Asma'u, amma sai ya ga babu ko alamar tsoro a fuskanta, kamar yadda take yi a duk sanda ya kawo ta gidan yaya. Mai da kallon sa ya zuwa ga yayan tare da ɗan rage tsawon sa ya ce, ina wuni yaya? Wani irin zaro masa idanu ta yi tare da faɗin, da ban wuni ba za ka ganni Nura? Na ce da ban wuni ba za ka ganni? Sun kuyar da kai yayi tare da faɗin, Allah ya huci zuciyarki. Dama cewa na yi bari na zo na gaishe ki. Wata 'yar 50,000 na riƙo miki ko kya sayi goro.
Washe baki yayi ta yi lokaci guda tare da faɗin, "A Nura, da wa kake tahe ne? Ka coge a bakin ƙofa. Shigo ciki mana. Ka tsaya kana gaida ni daga nan, shigo ka zauna ga waje." Ta yi maganin ne gaba ɗaya ta tutit ɗinta a waje, tsabar ƙaunarta da kuɗi. Kuma yanzu haka da za a bincika ɗakinta za a iya samun miliyan 3 da ɗori tsabar tari. Kuma ba kashe kuɗin take ba, sai dai ta tara su tana shafa su tana jin daɗi. Su Bisha'in ne suka kwashe da dariya. Da kuwa Alhaji Nuruddin ya yi musu, don shi kansa sai da ya murmusa. Zama ya yi a ɗaya daga cikin kujerun falon, yayin da Kulsum ta ja Asma'u zuwa kan two-seater da ta tashi a kai. Bishayar kuwa wani harara ta jefe su da shi ƙasa-ƙasa. Kamin Alhaji Nuruddin ya ce komai, sai da ya fiddo kuɗin ya miƙa yaya tukun. Ita kuma ta yi saurin karɓewa ta shiga dangwalen miyan bakinta. Tana ƙirgawa tana karkaɗe ke. Gyara zama Alhaji Nuruddin ya yi tare da gyaran murya. Bayan yayi ta gama ƙirga kuɗin tsaf, ta maida su cikin lalita. Kallon su Kulsum ya tare da faɗin, "Duka ku tashi ku shiga ciki, zan yi magana da yaya." Ko kamin Alhaji Nuruddin ya saki numfashi, Kulsum ta kana hannun Asma'u sun yi cikin ɗakin ta. Bishayir kuwa sai harare-harare take yi. Kamin suka miƙe ita da Lamar suka shiga nasu ɗaki. Kallon yaya Alhaji Nuruddin ya yi tare da faɗin, "Yaya, akwai ɗan matsala, na saki Hindatu saki biyu. Kuma kin san dama akwai saki ɗaya da na taɓa mata. Kin ga kenan aure ya ƙare a tsakaninmu. Dan girman Allah yaya, dan Allah ki taimaka min Asma'u ta da hannunki da zama. Zamanta ita kaɗai a gida akwai mummunar hatsari. Kin ga dai tsautsayin da ya kusa faruwa da ita har hakan yayi sanadin rai. Wallahi na yi miki alƙawarin 50,000 duk wata bayan kuɗin da nake turo miki." Shiru yaya ta yi, haka nan ta ji kamar zuciyarta ta sosu. Sai ta ji kamar abin da take yi bata kyautawa. Amma ɗayan ɓarin zuciyarta ta kwaɗaita mata irin yawan kuɗin. Sai cewa ta yi, "Dama ni fa ba ƙaunar Hindatin nake ba. Ga tsinanniyar rowa tsiya. A matsayina na uwar mijinta ba ta taɓa min kyauta mai tsoka ba. Ba zan manta zuwanta Saudiyya ba, ko shegiya ɗan kwali bata ban ba. Kai ko ruwan Zamzam ɗin nan da dabino bata ban ba. Su kuwa jikokina ko ƙyalle. Abin ya min ciwo a ce ɗana ne ya biya mata kuɗin kujera, amma ta rasa kawo min komai." Ta ƙarasa magana tana matsar hawaye har da ce majina. Ta da ci gaba da faɗin, "Ni fa wallahi har da halin mahaifiyar yarinyar can da abin da danginta suka yi maka ya saka ni ji san bana wani jin ta a raina. Amma babu komai, zan riƙa ta ko dan kai. Ai ita ma jika ta ce saboda ɗana ya haife ta." Ajiyar zuciya Alhaji Nuruddin ya sauke yana mai tuno tsohuwar matan nasa. Sam ya rasa dalilin rabuwa da ita, kuma har yanzu da yake jin matsanancin kewa da kuma ƙaunarta, bai jin zai iya zuwa neman ta. Wa ma ya san ko ta yi aure? Abin da ya fi tsaya masa a rai shine yadda ta watsar da ɗiyarta ko waiwayo shekaru 17 yanzu. Ai ko da a ce shi ya mata laifi ba 'yar bace ta yi mata. Wataƙila ta yi wani auren ne ta haihu wasu 'ya'yan da yawa ne, shi yasa ta mance da Asma'u. Ajiyar zuciya ya sauke tare da faɗin, "Nagode yaya, ni zan wuce gida." "To shikenan, ka kwantar da hankalinka. Zan nemo maka wata dantsetsiyar mata wacce za ta huce maka haushin Hindatu da mahaifiyar waccan yarinyar. Don har yanzu ina ganin soyayyar ta a idanunka." Komai bai ƙara ce mata ba, yana son ƙara ganin Asma'u domin ya bata wasu kuɗi ta riƙa a hannunta. Amma yana tsoron halin yaya kada ta soma faɗa. "Yaya, don girman Allah zan turo direban da zai riƙa kai Asma'u makaranta. Bana son tana wasa da makaranta. Sannan zan duba wata islamiyya mafi kusa da nan ɗin in saka ta. Don ta kusa zana jiniyo WAEC na fannin islamiyya." "To Alhuda Huda, na ji," yaya ta faɗa tana mai tsuke baki. Dan bata ga abin da zai hana Asma'u ci gaba da mata tallar kunu da zoɓo ba a ma'aikatar da take kai mata. Sai dai wannan karan ba za ta hana zuwa makaranta ba, amma tana dawowa za ta wuce tallan, don babu wata islamiyya da za ta riƙa zuwa. Har ya shiga mota zai tada, ya hangi goron addu'ar da Daɗi ya bashi. Ɗaukowa ya tare da fitowa daga cikin motar ya kai wa yaya, tare da mata bayani. Karɓa ta yi tare da taɓe baki. Shi kuma ya fice daga ɗakin ya koma mota ya bar gidan. Kulsum: "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asma'u, yanzu Usaimin ya mutu?" Faɗin Kulsum har da dafe ƙirji tana zazzaro idanuwa. Kuka Asma'u ta fashe da shi tana faɗin, "Wallahi Anti Kulsum, ya Usaimin ɗina ya mutu. Garin cetona. Ya mutu da burin jin kalmar so daga bakina. Ban furta masa ba Kulsum. Wannan abin ya fi min ciwo. A gaban idanuna aka caka masa wuƙa a cibiya. Sai da ta fito ta bayansa. Na shiga uku Kulsum." Asma'un ta ƙarasa maganar da wani irin kuka har sarƙewa take.
Can kuma ta ɗauke ɗif. Wani irin durowa Kulsum ta yi daga kan gadon ta soma jijjiga Asma'u. Amma ko motsi ba ta yi. Da gudu ta fita tana ƙwala kiran yaya. A firgice yaya ta ɗago tana mai ƙara damƙe kuɗinta da ta fito da su ta ƙirga a karo na babu adadi. Daga fitan Alhaji Nuruddin. Ya aka yi, Kulsum? ‘'Yan fashi ne suka shigo? Ɗakin Kulsum ɗin take nuna mata tare da faɗin, "Asma'u. Asma'u ce, ga ta can ba ta motsi." Sauri yaya ta yi ta mai da kuɗin cikin lalita. Sau huɗu tana yunƙurin miƙewa amma ta kasa saboda fama da ciwon ƙafa. Ya irin masu jikin nan ne. A na biyar ɗin ne ta samu ta miƙe ta nufi ɗakin Kulsum ɗin. Yadda Kulsum ɗin ta bar Asma'u haka ta dawo ta same ta. "Je ɗauko min wani goron ruwan gora a inda na tashi ki zo min da shi." Faɗin yaya. Cikin sauri Kulsum ta koma ta ɗauko mata goron ta kawo. Bismillah ta yi tare da zuba ruwan a hannu ta shafa a fuskar Asma'u. A take ta saki ajiyar zuciya alamar ta farfaɗo. Tallafo ta yayin ta yi tare da kafa mata goron a baki. Sosai Asma'u ta sha ruwan tana sakin ajiyar zuciya. Ruwan da ya tsatsafo a goshi Kulsum ta saka hannu ta share tare da zama kusa da Asma'u. Bayan ta ɗan jinginar da ita daga gadon. Sosai yaya ta zuba mata idanu ganin yadda ta yi mugun rama. Ɗan taɓe baki ta yi tare da ficewa daga ɗaki. Asma'u kuwa bacci ne ya kwashe ta mai nauyi. Kasancewar dama ba samun isasshen baccin take yi ba. Sai la'asar ta farka tare da yin sallah ta shiga kuka a sujjadar ƙarshe. Tana korowa Usaimin addu'a tare da roƙon dacewa. Kwananta 3 a gidan yaya, kullum sai ta hana su bacci. Domin cikin dare take farka ta yi ta ihu. Tana kiran sunan Usaimin. Hatta yaya ba ta bacci. Domin sai ta shafe ta da ruwan addu'a ta bata ta sha take samun bacci. Can gabanin asuba. Waziri Family. Kwance yake akan gado yayin da Hajiya Adawiya Mom ke gefensa tana kallon silin. "Wato ɗanki wani zubin mamaki yake bani. Shekaran jiya nake masa magana aure. Amma kin san abin da ya bani mamaki? Bai yi iskancin nan nashi da ya saba ba. Sai nuna min yayi ya amince zai yi auren, kuma zai je ya samu budurwa su daidaita." Wani miƙewa Hajiya Adawiya ta yi tare da faɗin, "Haba dai daɗin Samir. Yanzu Samir ya amince zai yi aure?" Cike da farin ciki ya amsa mata da ƙwarai ma kuwa. Dan yarinyar ma 'yar abokina ne. Wani old friend ɗina wallahi. Kuma yarinyar ƙarama ce dan ba za ta wuce 17 years ba. Waro idanuwa Hajiya Adawiya ta yi tare da faɗin, "Sa'ar Aisha fa, haba. Ba ta yi ƙarama ba." Kallonta Alhaji Muhammad Waziri da ya tare da murmushi sannan ya ce, "Lokacin da na aure ki, you are just 15, ko kin manta?" Ɗan turo baki Hajiya Adawiya ta yi tare da faɗin, "Ai zamaninmu da nasu ba ɗaya ba ne. Yanzu kai zaka iya aurar da Aisha a yanzu?" Ɗage mata gira yayi tare da faɗin, "Of course, sai dai idan bata samu mijin ba. Ni da ta samu mijin ma wallahi da haɗa su zan yi ita da Samir ɗin. Duk in aurar da su." Ajiyar zuciya ta yi tare da faɗin, "To amma kana ganin shi Samir ɗin zai amince idan ya ganta?" "Sosai ma kuwa insha Allah." Faɗin daɗin Samir. "To Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi." Da amin ya amsa mata tare da jan bargo don idanunsa ya soma kullewa. Samir Pop. You must be out of your sense. Ni ne ma zan je maka neman aure? Ni zan aure ta ko kai? Wallahi baka da hankali. An faɗa maka ita yarinyar kwance ta ko kuma ba ta da aji? Na tabbata kai ne ma aka yi mata tallar ka. Harara Samir ya zabka masa tare da faɗin, "Ni ɗin ne za a yi talla na? Ni Samir, the world CEO of Waziri's Gold Stock Company Limited? Baka da hankali wallahi. Ko kuma kai ne baka da shi ba? Idan zaka je ka faɗa, idan kuma ba za ka ba, sai in nemi wani." Gyaɗa kai Lukman ya shiga irin kamar ya fahimce shi ɗin nan tare faɗin, "Ok, na gane." Can kuma sai ya tsoke fuska tare da faɗin, "To ba za ni ba." Saurin kallonsa Samir ya tare da faɗin, "Ɗan iska. Ni za ka raina wayo? Fitar min a ɗaki. Ba za ka kwana a nan ba." Tsaki Lukman ya ja tare da nufar ƙofa kamar zai fita. Sai ya dawo da gudu ya yi sufa akan gadon tare da jan bargo. Duka Samir ya ɗaka masa a gadon baya tare da faɗin, "Ɗan iska kawai." Asma'u, sai da na kwashi sati 2 kafin na dawo daidai. Sanadiyar addu'a da kuma nasihar da mahaifin ya Usman ya min. Dan sai da abuna ya ƙara maida ni wajensa. Ko akwai wani addu'ar da zai bani. Sosai daɗi ya yi min faɗa tare da nasiha da wa'azi mai shiga zuciya. Da abuna har ya fara jin haushina yana faɗin ko mahaifiyar da ta haifi Usaimin ta dangana balle kuma ni. Ni kuma na san babu wanda zai gane me nake ji. A gaban idanuna aka kashe ya Usaimin.
Na ɗan dawo normal, amma har yanzu ina jin mutuwar ya Usaimin a zuciyana. Ranar Monday na shirya tsaf cikin uniform don zuwa school. Don har na mance yaushe rabon da na je makaranta. Don har an yi jarabawa second term. To masu saurare, za mu dakata a nan.